Da yiwuwar haɗakar ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila su farmaki ƙasar Iran a wannan dare, biyo bayan abubuwa da ake ganin cewa suna yi na shirye-shirye, wanda aka ga Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya hau jirgi ya shilla zuwa ƙasar Greece, kwatankwacin abin da ya aikata a shekara ta 2025 a daidai lokacin da suke yunkurin kai ma ƙasar Iran ɗin farmaki. Ita ma ƙasar Amurka a nata ɓangare ta ba da umarni fara kwashe wasu daga cikin sojojinta da ke sansaninta a ƙasar Qatar domin gujewa harin ramuwar gayya da ƙasar Iran ɗin ta ci alwashin kaiwa a dukkan sansanin ƙasar Amurka da ke Gabas ta Tsakiya.
Assalamu alaikum. Wato akwai yiwuwar ƙasar Amerika ta kai harin wato soja a ƙasar Iran a kowane lokaci daga yanzu, a biyo bayan wato wani abu da ya faru wanda yake ita Iran za ta ƙaddamar da wani hukunci akan wasu yara matasa da ta kama a cikin wannan wato zanga-zanga da ake yi a ƙasar Iran wanda ta haramta. Akwai yaro wanda ake cewa Irfan Sultani. Irfan Sultani ɗan shekara 26 ne, wanda yana daga cikin wanda aka kama, kuma yau za a ƙaddamar mashi da wato hukuncin kisa a ƙasar Iran yau ɗin nan, wanda za a rataye shi har sai ya mutu. To da yake ita ƙasar Iran ta haramta wannan zanga-zanga, kuma an kama shi Irfan Sultani ana tsaka daga zanga-zanga, ana kone-kone a wurin aka kama shi. Kuwa wato ita Iran ta sanya dokar cewa duk wanda aka kama da makami yana zanga-zanga hukuncin kisa ne, kuma duk wanda aka kama da Starlink, yana mu'amala da Starlink, akwai gidan wato akwai satellite. Kun san ita Iran ta kashe satellite, wato ta kashe yanan gizo-gizon ƙasar ta gaba ɗaya a na wajen kwana 4. To a wannan kwana hudun sai ta yi cracking down on wanda suke zanga-zanga, wanda yake takan yi haka ko a 2022 ta yi haka, ko a 2009 ta yi haka, wanda za ta kashe yanan gizo-gizo sai ta yi cracking down. Yadda take cusa tsoro kenan akan su 'yan zanga-zanga su janye. To amma wannan kwana hudun da aka yi da ta ɗauke wannan yanan gizo-gizo ɗin, to gaskiya an yi barna sosai, an kashe 'yan zanga-zanga sosai, dubannai an kashe su. To dalilin ɗauke wannan yanar gizo-gizon kenan. To bayan an dawo, ashe kuma an shigo da Starlink, wato terminal terminal na Starlink. Duk da ita Iran ta yi amfani da weapon grade jamming system na sojoji, amma ita Starlink kusa ita satellite ce, ba wai normal wato yanar gizo-gizo ba ne, wanda yake ta yi succeeding ta yi jamming wasu, amma wasu ba a jamming ba. Ta haka ne wasu suke ta yada abubuwan da suke faruwa a ƙasar Iran ta Starlink ɗin nan. Ba 100% Iran ta yi jamming ɗin Starlink ba, let's say kamar 50-60%, an samu 40% ana yadawa yana tafiya. An shigo da terminal terminal na Starlink ta to Iraki Kurdistan, ta wannan yanki din an distributing ma mutane ana yadawa. To wannan ita tuntuni America take so ta kai hare-hare, amma tana ta kokwanton yawan irin hari za ta kai, saboda wannan abu ne wanda a kirarinta za ta kai ɗauki ga 'yan masu zanga-zanga. To kada ta je garin kai hare-hare ta hada da 'yan zanga-zangar ta murƙushe. To me aka yi kenan? Shine take ta weighing ta ya za ta bullo ma lamarin. Idan ta ce za ta kai hare-hare ta sama, 'yan zanga-zanga suna nan, zai shafe su. Idan ta ce duk wani, shi yasa ta tsaya tana ta weighing, wanda yake ƙasashen Larabawa ma sun ba da wannan shawarar. Idan Amerika ta ce za ta kawo hare-hare, ga ita kuma Iran ta yi warning din cewa idan aka kawo mata hare-hare ta sama, ta ƙasar da aka kawo mata hare-hare za su maida mata da martani. Misali, idan aka kawo mata hare-hare ta sararin samaniya Saudi Arabia, za ta maida wa Saudi Arabia da martani. Idan aka kawo ta sararin samaniya Turkey, za ta maida wa Turkey da martani da sauransu. To inda sauran ƙasashen Larabawa suka cewa America ta dakata to gani su gani. Ita ma abun mamaki, ƙasar Isra'il ita ma ta yi kira ga Amurka ta dakata tukuna ta gani. Wato ana ganin, wato kamar da na gaya muku a wancan bidiyo din, ruguza Khamenei, wato ruguza gwamnatin Khamenei yana da wahala saboda 'yan ISIS da Basij, sorry, so da 'yan IRGC. To ana jira a ga IRGC za ta yi cracking, za ta dare. Idan ta dare, to nan da nan za a kifar da gwamnatin Khamenei. In tana darewa, IRGC tana darewa. To amma in ta tsaya a dunkule, dama su suke ba shi kariya, su suke ba. Akwai ɓangaren sojoji na ƙasa, su kuma su ma wannan ita ma an aka samu darewa, har yanzu suna tare da IRGC, to da sauransu. To abin da ake ta abin nan kenan, wanda yake ya kasance yunkurin daga cikin gida ne, dan wannan ba wai yaƙi ba ne ƙasa da ƙasa, a'a, wannan ɗauki ne wanda Amerika take irarin za ta kawo wa 'yan zanga-zanga. To Garin kawo ɗauki tana iya harbo missile, don akwai lokacin da ta targeting ɗin headquarter ɗin su Basij, aka gargaɗe ta. Ta targeting headquarter ɗin su IRGC da irin su missile da su waye, duk ta yi weighing, duk ta gwaggwada ta ga ta ina za ta abun nan, amma ta ɗan ja. To wannan labarin na sagale wannan yaro Irfan Sultana yana tahowa kuma sai suka ce a ba za su jira ba, za su kaddamar da harare, wanda tuni suka cewa wato base ɗin sojojin su na da ke da Al-Udeid da ke ƙasar Qatar, suka ce sojojin su ɗan janye, kamar yadda suka yi na wancan da suka kai ma Iran attack, suka ce wa sojojin su janye, suka janye. Aka lokacin da Iran ta kawo martani, babu sojoji a ciki. Sannan kuma an ga sun ce wa mutane 'yan Amerika da suke cikin Iran duk su fice. An ga ita ma ƙasar India ta ce wa 'yan India da suke ƙasar Iran duk su fice. An ga 'yan Turkiya sun ce wa 'yan Turkiya suke su fice, da sauran ƙasashe, Canada, Germany da sauransu, su fice. To wannan yake nuna alaman cewa akwai yiwuwar a kai wani attack, amma wani irin attack? Har yanzu America tana nan tana mapping wani irin attack za ta kai, tunda Pentagon ta ba da yadda ya kamata a kai attack, kada a yi gaggawan kai attack. Wannan ba yaƙi ba ne ƙasa da ƙasa, wannan yaƙi ne ana kiran za a kai ɗauki ma wasu mutane, kuma mutanen suna cikin wannan ƙasa ɗin, so kai masu attack zai iya affecting su. To wannan abin shi yasa ake to amma wannan magana da ya fito da za a sagale wannan yaro a yau ɗin nan, to shine ya tayar da kuma magana cewa aka kai wa Trump ɗin cewa fa ga wani magana da ya fito inda yake cewa to ba zai jira ba, wanda yake an gaya wa yaron, an kira iyayen yaron, an ba shi minti 10 da iyayensa su yi ban kwana, za su kashe shi. A inda akwai yarsa lawyer ce ita, shi Irfan Sultani ɗin, ita ce ta riƙa fara yadawa, kuma ta yi amfani da Starlink ta riƙa yadawa ga yana za a kashe ƙaninta saboda zanga-zanga da sauransu. To wannan abu da ke faruwa kenan, wanda an ga alamun cewa za a yi, amma kuma har yanzu ita America tana can tana wai, saboda it's not easy. A kar kuma ta ita Iran tana da air defense mai ƙarfi. A ba da bayan haka kuma wato wannan strike ne ake so a kai attack ma wasu selected places, ba wuri gaba ba, tunda ba yaƙi ba ne gadan-gadan. Wato ana so a kirarin America tana so ta kare. So kar kuma ta wato abin da nake yawan gaya mutane, wato ƙasashe daban-daban su kowanne suna da muradin su, wanda ke ko suna da muradin kare kansu kuma da faɗaɗawa. Kamar da na gaya muku, mutanen Iran suna zargin ita gwamnatin Iran din tana kashe kuɗi a waje bayan mutane suna shan wahala a ƙasar Iran. Suna kashe kuɗi akan Hezbollah, tana kashe kuɗi akan Hamas, suna kashe kuɗi akan Iraki, suna kashe kuɗi akan Houthi, suna kashe kuɗi akan bayan su gosa. To akwai wannan, duk da mun san dalilin da yasa Iran take wannan din, saboda sphere of influence, wato backyard, wato bayan ɗaki, bayan gida. Ita ma Iran regional power ce, tana so ta kare bayan gidanta. Akwai irin wato abokanan gaba irin su Azerbaijan, irin su Armenia, tana so ta karkata ita Iraki, ita Turkiya half half ne da sauransu. To duk wannan yakan sa ƙasashe su ƙarfafa wato bayan gidansu, kamar da America ta karɓa Venezuela, kamar yadda Rasha ta karɓi Rasha, kamar yadda Rasha ta karɓa Ukraine, kamar inda China take so ta karɓa Taiwan, kamar inda ake so a ruguza North Korea nuclear ɗinta da sauransu. To wannan abu da yake faruwa kenan, shi yasa ita ma Iran take da sphere of influence, shi yasa ta kewaye kanta da wannan proxies kuma take sinking kuɗi dan wajen maintaining ɗinsu, duk da dai ita Israel ta bi ta rugurguza wasu proxies ɗin Iran. To wannan a ƙorafe ƙorafen da Iran suke kenan da yawa da kuma sauransu. To wannan abu da yake faruwa kenan, wanda ke any moment from now, duk da shi Abbas Araghchi ya fito ya ce akwai channel biyu: idan ana son yaƙi akwai wannan channel, idan ana son kuma sulhu akwai wannan channel ɗin. To Allah da ya kiyaye.